Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnoni sun karyata ikirarin cewa su ne suka jefa Najeriya cikin talauci. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta bayyana wato damuwarta kan ƙarancin man fetur a ƙasar. Rikicin makiyaya da manoma ya yi sanadiyar mutuwar mutum 8 tare da ƙone gidaje 70 wato 47 a Borno. Sai kuma a labarin ƙetare, inda Burkina Faso ta dakatar da rediyon RFI daga yada shirye-shirye a ƙasar. A labarin wasanni kuwa, Netherlands ta kori Amurka daga gasar kofin duniya. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Gwamnonin jihohin Najeriya 36 wato 36 sun ce sun yi mamakin yadda ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Clem Abba ya zarge su da jefa Najeriya cikin talauci. A watan Nuwamba ne dai hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce mutum miliyan 130 ne ke fama da talauci a ƙasar nan, kusan kashi 63 kenan cikin 100 na al'ummar Najeriya. To sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar gwamnonin suka fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaranta Abdulrazak Bello Barkindo, ta bayyana kalaman ministan da cewa abu ne da bai kamata ba, kuma babu ƙanshin gaskiya a cikin wato kalaman ministan. Gwamnonin sun ce ikirarin da ministan ya yi cewa gwamnoni sun yi watsi da al'ummar karkara ba shi da tushe ballantana makama. A cikin makon da ya gabata ne dai ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Clem Abba, a wani taro da ya yi da manema labarai bayan taron majalisar zartarwa, ya ɗora alhakin katutun talauci da ke damun ƙasar nan akan gwamnonin jihohi 36 na ƙasar. Hukumar kula da sufurin jirage ta ƙasa a Najeriya ta ce za ta dawo da wato zirga-zirgar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna daga ranar Litinin 5 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce jirgin farko zai bar tashar jirgi ne na Rigasa a Kaduna da misalin ƙarfe 8 na safe, yayin da jirgin farko zai bar Abuja wato zai tashi daga tashar jirgi da ke Idu da misalin ƙarfe 9:45 na safe. Hukumar ta kuma ce daga cikin sabbin matakan tsaro da ta bullo da su shine yanzu wajibi ne duk fasinjan da zai hau jirgin ya nuna katinsa na shaidar zama ɗan ƙasa da kuma tikitin shiga jirgin kafin a bar shi ya shiga jirgin. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen tsakanin biranen biyu bayan da mayaƙan Boko Haram suka kai hari kan jirgin ƙasan tare da kama fasinjoji aƙalla 60 a kan hanyarsu ta zuwa Kaduna. Haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago ta Najeriya ta bayyana damuwarta game da wato ƙarancin man fetur da kuma ƙaruwar farashinsa a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin NLC da TUC suka fitar, sun ce ba su ga dalilin da zai sa a samu ƙarancin man fetur ɗin ba, saboda a cewar su gwamnati ce kaɗai ke da alhakin shigo da man cikin ƙasar nan. Don haka a cewar su ba su ga dalilin da zai sa wata hukuma ta gwamnati za ta ƙara kuɗin da take sayarwa 'yan kasuwa ba. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin sun samu wata masaniya da ke nuna cewa da gayya aka ƙirƙiri matsalar domin a riƙa sayar da man sama da farashin da gwamnati ta amince da shi. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun buƙaci gwamnati da ta gaggauta kawo ƙarshen matsalar kafin abubuwa su lalace. A shirinta na ci gaba da yaɗa sakamakon zaɓe kai tsaye ta intanet a babban zaɓe na 2023 mai zuwa, hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC a turance a taƙaice ta ce za ta gana da hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC a ranar Talata. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya faɗa wa editocin kamfanin labarai yayin wata ganawa a Legas cewa Ganawar da za su yi za ta ƙunshi shugabannin kamfanonin sadarwa huɗu na Najeriya. Ya ce INEC na haɗa kai da NNC ne domin gano kyakkyawar hanya na yaɗa sakamakon a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan a kan lokaci. Hukumar NNCC dai ita ce ke kula da dukkanin harkokin sadarwa a Najeriya, wadda ke da ƙananu wato ƙananan hukumomi a ƙarƙashinta. Wasu daga cikin jam'iyyun siyasa dai sun soki INEC game da yadda wato yaɗa sakamakon ta intanet, amma hukumar INEC ɗin ta ce babu gudu babu ja da baya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Abdu Umar ya ce akalla mutane takwas aka kashe tare da ƙone gidaje 47 a wani rikici tsakanin manoma da makiyaya saboda shiga gonaki a ƙaramar hukumar Bayo ta jihar. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 3 ga watan Disamba shekarar nan ta 2022 a wani taron shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da ta manoma a birnin Maiduguri. Ya bayyana cewa mutane takwas da aka kashe sun hada da ƙananan yara uku, inda ya ce lamarin ba ƙaramin abin damuwa ba ne ga hukumar tsaro a jihar. Ya kuma shaida cewa a ƙarshen taron da aka gudanar za a samar da hanyoyin ɗinke ɓaraka ta hanyar sanya ido kan makiyaya da ke wato ƙaura a yankin. Shugaban 'yan sandan ya bayyana cewa an kama wasu da ake zargi da hannu a wannan aika-aika, kuma an kai su kotu domin gudanar da bincike da kuma hukunta masu laifi. An rawaito cewa waɗanda suka halarci taron sun haɗa da shugabannin hukumomin tsaro, manyan jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin biyu da suka samu saɓani. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar ta Barnan, wato Ahmadu Musa Karube, ya ta'allaka faruwar lamarin ga wato yawaita nome hanyoyin shanu a cikin dazuka. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Burkina Faso ta dakatar da gidan rediyo na Faransa wato France International RFI daga yaɗa shirye-shirye a faɗin ƙasar. A cewar gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar, RFI ya yaɗa wani saƙon farfaganda na wani shugaban masu ikirarin jihadi a ranar Asabar. Sanarwar da aka wallafa a shafukan zumunta na gwamnatin ƙasar ta ce, kafar yaɗa labaran ta RFI ta ba da gudunmawa wajen baiwa ƙungiyar 'yan ta'adda damar karya gwiwar 'yan Burkina Faso waɗanda ake ƙarfafa wa gwiwar kare ƙasarsu. Ta ƙara da cewa a ranar Juma'a RFI ya sake maimaita wasu bayanai na boge cewa shugaban riƙon ƙwarya Captain Ibrahim Traore ya tabbatar da cewa an yi yunƙurin ƙwace mulkinsa ne a yunƙurin juyin mulki da aka yi. Gwamnatin ta ce ta tuna bacin wato ta nuna bacin ranta a watan baya, a watan da ya gabata, game da yadda 'yan jaridar RFI ke kashe gwiwar 'yan ƙasar wajen yaƙi da masu ikirarin jihadin. A watan Maris ne dai makociyar ƙasar Mali ita ma ta dakatar da ayyukan RFI ɗin a wato da kuma gidan talabijin na France 24, waɗanda dukkansu mallakar ƙasar Faransa ne. Suna zargin su da yaɗa zarge-zargen ko kuma da yaɗa zarge-zargen cin zarafi da sojojin Mali ke yi. To a labarin wasanni kuwa, Netherlands ta tsallake rijiya da baya zuwa zagayen semi-finals a gasar kofin duniya yayin wasan kwata final tsakaninta da Amurka, inda ta cinye wasan da wato ƙwallaye 3-1. Tawagar mai horar da 'yan wasa Louis van Gaal ta kai hari cikin nasara a minti na 10 da take wasa, lokacin da ɗan wasa Memphis Depay ya ci ƙwallo da Denzel Dumfries ya bugo masa. Netherlands ta sake jefa ƙwallo a raga ana dab da tafiya hutun rabin lokaci wadda Dile wato Daley Blind ya ci. Amurka ta matsa wa Netherlands tun bayan da ta farke ɗaya a minti na 76 da ƙwallon da Haji Rif ya jefa a ragarta. Ba a tashi daga wasan ba sai da Dumfries ya zara ta uku a ragar Amurka. Sakamakon na nufin Amurka za ta zama ƙasa ta farko da ta fita daga gasar a zagayen kwab ɗaya. Argentina ta fafata da Australia a ɗayan wasan da aka yi a filin wasa na Arrayyan da ke ƙasar Qatar. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Filato, tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, Za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Instagram da sauransu. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Shamsuddin Kabir Albashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.